TV.
Dodon
Ulsa.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan magana. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Mata, muna muku tallan maganin ulsa, maganin asma.
Di Malam Abbas TV Dodon Ulsa, sannan har da maganin shikila da S da menene da Eh?
Kware kuwa. Na sanyi.
Da na sanyi da na gyaran gida akwai na
Ina maza irin mu matasa masu fama da istimna'i. Istimna'i da sabulu.
To saboda haka ga magani mai kyau diredi na istimna'i, in kana buƙata ka tuntuɓi Malam D Malam Abbas TV Dodon Ulsa. Ni shaida ne.
Yar Mage da Ramadan. Yar Mage da Ramadan, signing ɗin damban ranar Lahadi, ₦100,000.
Allah suka ce su fa abin da ya kasu gidan nan kawai su ga. To malaka ɗaya gashi nan ɗan magi ya sa hannu ₦100,000.
To ga damban nan tsakanin ɗan daban Autan ɗan Banza da shi da Bahagon Yahayan Tarasa. An fara wannan damban da wuri yau 30 ga watan 7 2026. Ni Mala Abbas TV Dodon Ulsa ke kawo muku wannan damban daga nan garin Kano. Muna da maganin wasa gidan damban Sokoto wajen Aisha, muna da maganin wasa gidan damban Daidai wajen Nasiru Mai Shayi. Hannun sa muna da maganin wasa gidan damban Maraban Nyanya wajen Arama. Wato wannan dambe ga shi nan an fara shi. Dan da ba wutar nan maza yana kawo mummunan hari. Ya same shi, ya rungume shi, shi ma ya mangare shi. Kai!
Ana biyan kuɗin abinci ₦400,000 a haka kuma da zai ƙara kan kaloli. Wani ya ni ko kuɗin da gyara wa ko ɗauka ba na yi. Ba na ɗauka wayarsa.
Kai, yanzu za ta faɗi. In dai ana haka yanzu za a yadda wani.
Hayya. Na uban da gashe ka ɗan ya hayya. Mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta ɗan daba.
Wallahi in dai ana haka yanzu wani zai faɗi. Ya sakare mai ciki da fuska.
Aiki sai da kari. Aiki sai da kari.
Ya kuma samun sa.
La ilaha illallah. Tambaye shi. Tambaye shi.
Bahagon Yahayan Tarasa shine mai hula. An kuma wata amarya mai mugun zafi. Za a yi ta, za a yi ta, ya kusa faɗuwa, ya kusa faɗuwa. La ilaha illallah. Ya suma tsaye ba, ya suma tsaye, ya kuma suma. Amma ina za a sha ruwa a dawo.
Amma ba sai mutum ya
Ga damban an ƙara dawa dai turmi na biyu.
Kai ce kai ka nan kisa ne. Hankalin da ne kansa tiyari. Ga dabban nan an koma turmi na biyu. Wallahi aiki sai da lissafi dan daba. Ga dabban nan an taka. Yawa hankali kai da lissafi.
Damba turmi na biyu yau 30 ga watan 7 2026 a nan jihar Kano, jami'a, tsakanin nan daban Autan nan mun da shida. Ya sumar da shi, ya sa shi zama, ya ce barka da zuwa oga. Ya ce oga barka da wannan lokaci. Allah sarki, dan ba ba fada ba. Hai jama'a. Autar Reza da shi da Bahagon Mai Tafiya za a fafata wannan dambe.
Wata rana sai zama ɗan yaro, wata rana rayuwa ta shiga kuma. Yaron ba uwa uwa ta haka take.
Ya ce na ma kisa ɗaya, ya ce ka ƙara mun, ya ɗauka. To ga damban nan, damban ban sace fa. Wannan shagon Autan Mamman ne, shagon mai Bahagon Mai Tafiya. Shi ma Labar TV don wasa ke kawo muku wannan damba daga nan garin Kano yau 30 ga watan 7 2026. Tsakanin Autar Reza mai wando ruwan ƙasa-ƙasa da shi da Bahagon Mai Tafiya da mai baƙin wando.
Za a tattara maka aika. Za ka shiga daga ciki. Shaba. Wallahi. Ko baturen da ke Ingila, idan ya ganka sai ya san kai ɗan Najeriya ne. Wala haula wala quwwata. Idan ka je Turai ba za ka yi ado da coat ba. Idan ka je Amurka ba za ka yi ado da jeans ba.
Wallahi sai na karo dogon riga da hula. La ilaha illallah. Amma idan a Najeriya ne ka wannan, amma da atu to za a yi da kai. Ga ka saman ka mutanen Iran, tsakiya mutanen Saudiya, tsaki ƙasa kuma mutanen South Africa, kuma ƙasar Najeriya. Wa wannan kai, la ilaha illallah. Ya ya kai gayu, subhanallah. Ga dan wannan an
Ga damban nan ba ana fafatawa, kuma muna da maganin wasa gidan damban Sokoto wajen Hajiya Aisha cikin gidan dambe. Muna da maganin wasa gidan damban daidai Abuja wajen Nasiru mai shayi, gaban shagon Hajiya Hafsa mai abinci. Ko muna da maganin wasa gidan damban Maraba wajen Arama, ƙofar gidan drama na gidan dambe. Ya suma, ya ruga da gudu, wallahi ya ruga da gudu, ya dawo.
Na da Allah idan sai ka ba tafiya.
An same shi.
Saki mana, ka bani kai mana, eh, ka bani kai mai. Allah, ka bani kai mai, bani kai mai. Allah hannu na sun aika gama aiki, kai aiki ka ci kai ba hagon tafiya. La ilaha illallah. Mai tsoron ya faɗi ba su.
Bahagon Tafiya, Autar Reza.
Jaka maganin ƙazaman nama.
Autar Reza Bunza har yanzu dai.
La ilaha illallah. Ga bikin zuwa babu sani. Na ce ma yunwa ta kama mu. Wallahi kudawa ba mai tashin dambe. Wallahi yunwa ta kama mu.
Ya faɗa ko da ƙarfi.
Mai tashin dambe. La ilaha Sai dai aljanin musulun wai ni kaina da wasan tafiya.
Shi fa idan ya kafa.
Ya uban da kai, an yi minti nawa? La ila, minti nawa? Hudu. To a gana su waje hutu. Eh, ya uban da kai, ya mutu, ya mutu, ya rage wani ka huta, ka ne mutu ba, ka wani, ka wani hutu ba, ka wani ka huta, ka wani ba, ka wani, ka wani ka huta, ka ba, ka wani ka huta, yawa.
A'a, a'a, a'a.
Ka wani ka huta ba. La ilaha illallah. Ta wasu kusa, ta wasu kusa, ta wasu kusa Allah.
La ilaha illallah.
Ya wani ya huta mana, ya ba wasa ba, ya wani ya huta, jawo su gaishe ka da reza. Na da Allah, wata annoba ta kama shegun reza kun wai wata annoba ce mai kun ya faɗi sai ya ruga da gudu. Allah, gudu bayan aiki, ai gwara mu faɗi in huta ko kuma can na dambe. Ka faɗi ka huta da uwarka. La ilaha illallah.
Ya kuma ruga da gudu fa.
Subhanallahi. La ilaha illallah.
Kai jama'a, wannan da irin nan bace. Kai jama'a, ikon Allah. Kai.
Ba shi ne zan baka.
To ga dan mana riga an ƙara dawa turmi na biyu.
Fadi.
Turmi na biyu tsakanin
Guda nawa ce? Eh, a daga muka ne ga an daga. Daga.
Tsakanin Autan Reza da shi da Bago Mai Tafiya.
Da ce me ce wannan duruwa.
Ni Malam Abbas Bidiyo don wasa ke kawo muku wannan dambe yau 20, yau 30 daidai.
Subhanallahi.
30 daidai ga watan 7 2026.
Na da Allah, yaron nan.
Wannan dambe.
Yaron nan ba mai kyau ne, amma ka san matsalar ɗan arewa, idan suka ɗauke ka kullum kai za su ba kuɗi, ba sa ƙoƙarin yanzu su reni waɗansu. Yawa a ce an ba shi yau ₦50, ₦50, sai ce kora kula na fita kunya, sai zo ya fitar da ku kunya, amma kuma sai ku hana shi, sai ku ba wa wancan ƙaton, daga baya sai ya butulce muku. Wallahi wala wala quwwata. Amma ina sane yan arewa a dinga taimakawa ɗan dambansu wanda ya taso, a tallafa mushi tunda mai yi ne. Wallahi Bahagon Tafiya, wallahi na rantsa da Allah, Bahagon Tafiya, Bahagon Reza ya ce yanzu za a yi, yanzu za a ce za a yi, yanzu za a yi, yanzu za a yi shaki shagon Reza.
Autan Tafiya, Bahagon Mai Tafiya da shi da Autan Reza.
Shagon Reza, subhanallahi. A yage wani yage na gani, yawa yage, yawa yage. To anan yanzu za a yi, anan za a yi yanzu, yanzu anan za a yi, anan mai tafiya zai yi da niyya, anan za a yi, anan za a yi yanzu, mai niyya zai yi na uban nan kai. La ilaha illallah. Gashi ya ga maka anan za a yi. Shagon ya mutu, ya mutu, ya mutu. Na uban sai shagon Reza. La ilaha illallah, za a yi, anan za a yi. Na uban nan kai, gashi ya gobe. La ilaha illallah. Lokacin
Bahagon Mai Tafiya fa fansa yake so ko ta kowane ɓangare.
La ilaha illallah. Na uban nan kai, shagon ya ce ƙarya ne, ya wuce ƙarya ne, ya fa tsaya a gindin buhu.
Wancan nan ta ji kamuwa.
A gindin buhu. Kashe ka shagon Reza, yaƙi sai an daure. La ilaha illallah. Yaƙi sai an daure. Na uban nan kai. La ilaha illallah. Yaƙi sai an daure shagon Reza. La ilaha illallah.
Ku gama ku zo ku sha maganin ulcer. Muna da shi a Sokoto, muna da shi a daidai Abuja, muna da shi a Maraban Nyanya.
Ya ce wallahi yau shagon reza ba zai faɗi ba. Tun da aka ruga da guje, turmi biya ya isa mana. In da so kuke a kashe ba, in da ba so kuke a kashe ba, turmi biya ya isa. La ilaha illallah. Sauran ku minti 2, sauran minti 1. La ilaha illallah. Wai Allah, haka ne ba hakan tafiya. Gura uban da kai.
Kai.
Haka ne mai tafiya. La ilaha, anan za ka goge, anan fa za ka goge da dambe, anan za ka goge, anan fa jami'a za ka goge. Madawlaci baya suna an kai inda za a raba ka ba a raba ba, anan za ka goge. An kai inda za a raba ka ba a raba ba, anan za ka goge, anan za ka goge wallahi. La ilaha illallah, subhanallah, wa Allah, wa Allah, subhanallah.
Wato fansan nan fa ta yi nisa.
Mai kaina, subhanallahi. Ramson da kayo aure, Ramson, matan ka nawa? Eh, matan ka nawa? Ayo, zan fito da ma asiri in baka faɗi gaskiya. Zo mana.
An raba ba fansa, fansa ba ta samu ba.
Ko ya ce ba la ilaha illallah. Ta wannan da maka da layi Ramson, harabar babban dambe kafin su
Ya tsuguna fa. Zai ruga wannan, guduwa zai. Wannan fa guduwa zai da alama. Ai, wannan ɗan ƙaramin mugu ne. Ya buge kuma ya zo ya ci gaba da duka, yanzu an zo an buge shi. Ikon Allah. To ga tamban nan tsakanin Bahagon Manta da shi da
Ya ce da sun taru. La ilaha illallah.
Eh.
Muhammadar Rasulullah. Musa.
Bahagon Manta da shi da Shagon Boka.
Nura.
Yau 30 ga watan 7 2026.
Kafin nan, kafin ranar Juma'a yau za mu tantance. Wallahi duk mai kisa.
Bahagon Manta.
A karmu ba za mu ba za zo mana Nura, ba za mu tantance ba.
Shagon Boka.
Yawa, mu dai mu gani ya dai sai. Wala haula wala quwwata. Subhanallahi. Wa Allah.
Ya fa tsaye da shi ba.
Kai. Kai. Na nazar Allah ga damban na ana ɗauki ba daɗi. Wai Allah. Subhanallahi.
Ai wani dambe sai a makale, sai a yaɗe, a yaɗe, a yaɗe gune ya gamti, ya tsaya fa, ya tsaya da shi wallahi, wallahi ya sumar da shi, bai ma sai ya sumar da shi ba.
Wai Allah.
La ilaha illallah, wani Allah sarki.
Wai ni kaina. Ramson.
La ilaha illallah, wannan damban Bahagon Manta, Shagon Boka.
Gadagi sai gayya. Aka da babban yaya.
Hai jama'a.
A haula wala quwwata. Sai gayya. Amma kullun gudun ne. Rubabi ne. Subhanallahi. Wai Allah. Wai ni kaina. Ba mu za sha ruwa dawo. Amma Musa.
Ga damban na ƙara dawowa.
Allah ya rufa mana asiri. Amma wanda abin kirki ne, in kuma ya ba su ka rufa, to ka rufa, ka rufa.
Bahagon Manta.
Tattaci kan Rasulullahi. Ai
Kai.
Jikokin Rikaya, jikokin Ibrahim, jikokin Alkasim, jikokin Nana Fatima, sannu jikan Sayyidin Sadati, jikan mai takama.
Wannan jahilin dambe.
Yau na san ban zo a banza ba duniya wallahi. Musa, an ƙare. Ka san abin da za ka yi. Sai Musa, zauna a nan saboda
Wallahi Bahagon Manta ya gaji.
Muhammadu Rasulullahi. Subhanallahi. Musa na kai ka na baro. Na uban da kai. Wai Allah.
Damba biyu a lokaci ɗaya. Ban ma san wanne zan ɗauko muku ba.
Sun fa dawo wayannan. Sun fa dawo. Ke ta. Wallahi shi ne kuɗi kenan yanzu. Eh, kowane wata ne. Da zuma kawai ake amfani da shi. Kowane irin wata kake da shi, insha Allah baka da matsala. Yana da kyau sosai, ba wanda ya taɓa mana complaint ɗinsa. Ba na 10,000. Da. Shi ne saboda muna zaune a guri ɗaya, an san inda za a same mu. Amarya, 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 amarya. Wato shake, shake.
Ya ce wai dubu, ya ce ta abin da Musa yake ma yana nan yana lissafi, yana rubuta.
Muna da maganin sa gidan damben Sokoto, gidan damben daidai Abuja, gidan damben Maraban Nyanya. Yau 30 ga watan 7 2026 ake fafata wannan dambe tsakanin Ayi Kullum da Shake.
Za a yi ko ba za a yi ba? Zance ya yi yawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wai ka fara ka tanga dure ai girman tsohon canka ko ba ka zauna kan mu mu gani mu ga ya za a yi, za a yi abun kunya ne wanda zai faɗi ya faɗi, mai suna ya faɗi ba shi gwaninta, matsoraci ba ya suna shage. Wannan da bata ce mu ba, mai gidan bata ce mu ba. Subhanallah, ranar Lahadi shage, kai da Allah sarkar kuma ba ka yan sanda ɗaukan mamma ɗaukan kudawa ka san nan ba kusa shi ma dan mana na naira 50,000 50,000. Ɗan mage za mu ga ɗan mage rashin ganga da kaɗan kusa bari mu ga ɗan mage da lafiya ko bai da lafiya ba. Kai za mu kare ɗan mage ya zo da lafiya ko bai da lafiya ba, ya zo da lafiya ko yana yi shigo wasu kusa, yana yi shigo wasu mu gani.
Ga damban nan dai, Ayi Kullum, Shake. Wannan damban
Kura ko kare kana koya kare na Alhaji Shehu.
A je a mun sanin ₦100,000 a sama. Yar mage da shi da Ramadan Garba a Hausa ba. Rau wannan kai.
Ba ƙaramin maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne, ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka saya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen. Garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma. Sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan Abbas. Maganin nan ga garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi. Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Ulsa lahiya lau.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗin ka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka.
Shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa ina fitowa gure gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha ya zo ya baku a ku yi gaggawa zuwa. Muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan Asibti.
Ku ga mun kawo wannan Lipton ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum. Yana sa kuzari sosai. Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi, za ka ji wani ƙarfin da baka taɓa ji ba. Wannan Lipton yana sa ƙarfin da baka taɓa ji ba a jikinka. Yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif Nice One General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da manfawa Zero Tension Asif Tea. Ga kuma 3 in 1 Asif Tea Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.